Masu garkuwa a Najeriya sun bayyana dalilin da ya sa ba za su daina sace mutane ba. Wani ƙasurgumin mai garkuwa da mutane a jihar Zamfara ya bayyana maƙasudin abin da ya sa ba za su daina satar mutane a Najeriya ba.
Ashe na yi jinkiri na alkhairi.
Wannan tashin hankali da me ya kama a lokacin da ake tsaka da alhinin abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya na yin garkuwa da mutane da kashe-kashen bayan Allah. Sai gashi kuma wani mai garkuwa da mutane ya ƙara yin wata magana wadda ta ƙara firgita mutane.
Haske da sanniya na shi.
Shin wai masu garkuwa da mutane sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ne? Idan kuma ba haka ba, me yasa har yanzu an kasa shawo kan matsalarsu?
Kamar a mafarki.
A halin yanzu dai saƙonnin 'yan Najeriya sun gama cika kunnen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin kuwa kusan kowa a wannan lokacin ya nuna ɓacin ransa akan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya.
Ne na kai in na tunaranta akwai suna.
Malaman addini, jaruman Kannywood, talakawa da masu kuɗi, yara da manya, kusan kowa ya aika saƙonsa ga shugaban ƙasa akan wannan tashin hankali da ake ciki a Najeriya, musamman ma ɓangaren arewaci.
Idan an ci su ne rayuwa na yarda.
Sai dai su masu garkuwa da mutanen da alama ko a jikinsu, wato duk waɗannan abubuwan da suke faruwa su babu abin da ya dame su, domin ko suna nan suna ci gaba da aiwatar da ayyukansu.
Ina yanzu dube ni.
Shafin DW Hausa ya tattauna da wani mai garkuwa da mutane a jihar Zamfara, wanda yanzu za mu kawo muku tattaunawar domin ku ji irin abin da wannan mai garkuwa da mutane ya faɗa.
Laihi kan kowa dai da nashi da to daga yanayin dai jami'an tsaron ne da hukumomin din dai duk rashin ɗaukar hukunci ne da ya dace. Wanda bai ji bai gani ba shi take shahuwa, wanda ke yi kuma shi ba ta shahuwar shi, yana cikin daji zaman shi kuma da bindiga ta ba a zuwa wuri ne, sai dai wanda bai ji bai gani ba shi take ta hahuwar kanshi. Waɗanga dokoki da ake yi, su yan bindiga ba abin da ma ya dame su, saboda kana da bindiga ya za a yi ko abinci ya kwaye ka.
To amma kai yanzu me kake ganin ya sa lamarin ya ci ya ƙi cinyewa kai a ganin ka?
Abin da alhamdulillah, abin da ya sa lamari ya ki sanya, duk inda an ka tura sojoji ba za su yi aikin tsakani da Allah ba. Iya kasa sai dai su je ga irin 'yan ƙauyuka ko su ƙone ƙauyuka ko kuma irin gidajen da dai suke zaune lahiya waɗanda ba su ji ba su gani ba, kansu aka direwa kawai. Amma ma'ana dai a ce soja dai ta sama dai ya ce mai laifi ya kaɗi sai ya ga mai laifi ya mai dare. Gaskiya har yanzu ni ban ga wannan amfani, har yau ban ga inda an kai haka nan ba.
Yanzu ko kana ganin misali kamar jami'an tsaro in sun zo kanku ya kamata su zira kenan?
In gaskiya ba a misali ai kanmu, kaga in sun ka dire kanmu sai an kaga duk wanda babu ruwan shi ba a taba shi. Kai ka san daga nan duk wanda ya ji wahala kaga zai yi amfani da tunanin cewa shi ya sai ma kan shi wahala ko.
Amma wani abu da ake kuka shine yawanci duk waɗanda kuke ɗauka suna biyan kuɗin fansar nan kan talakawa abin nan yake karewa. Ba ku tausaya ma irin waɗannan mutane suna cikin halin yanayi?
Ana tausaya musu, akwai waɗanda ake tausaya ma, akwai waɗanda ba na tausaya ba.
Kamar ya?
Kana ji wasu garuruwan su ma sharrin su kamar ma tamkar da na yan bindiga, kusan ma har gwamma na yan bindiga, saboda ɗan bindiga wani zai iya in ya kama kai ya nuna ma abun kai ke so. To wani kuma wasu ainihi garuruwan sharruruka irin yan sa kai din da aka gare su abubuwan bai da kai, abun sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da suke yi bai sallah ma kwata kwata, saboda menene mutum zai iya kama kai ce ma da kai farawo ne, kuma alhali bai hosan ka ba, bai taɓa ganin ka da wani abu ba, amma kai tsaye da in dai kai ba illaci ne to da shi kenan magana ta kare.
Yanzu ku kuna so ku aje makaman ku a zauna lafiya?
Eh, gaskiya akwai masu so, kuma domin Allah akwai waɗanda ba su.
Yanzu kai zaka iya aje makamanka ka zo ka runguma a zauna lafiya a daidaita a cigaba zaman lafiya?
Inda a ce gwamnati na hukunci na tsakani da Allah, abun da muke yi ai mun san da sanin kowa da kai ne ya san gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce ko? Sai harkar gaskiya za a yi, wallahi wanda zai yadda makamin shi ya zauna lafiya shi yake yawa da
Kai in za a zauna lafiya me kuke so a yi muku daga gwamnati da sauran al'umma?
Ni gaskiya ka san abun a rayuwa ta abun da nake fata. Kawai dai a tsaya magana zaman lahiyan nan kuma na tsakani da Allah za a yi, kuma ko wani abu ya taso duk wanda an ka gani a ce a mai abu kaza, saboda ba za a taru a zama ɗaya ba. Duk abun da ba na alheri ba duk mai rai na gurin ya bashi. Sannan kuma a aiki na gwamnati misali, kaga mu Fulani ba su da karatu yawanci duk ba su da karatu, in kamar so a samu. A goma a ɗauki ɗiyansu ana karatu ana karanta su a can gaba an kai sa'a kaga ana tsira da wani mutunci. Wanda yake da ilimi ko da misali nage ta kiya mishi kaga ya san sana'a da zai je ya kulla ya ko to wanda nage bai da nage misali kuma ainihi inda ya gada an hana shi noma saboda menene yawanci wasu duk inda sun ka gada suke zaune.
Yau ba su wurin nan, an kore su ga wurin, yan banga sun ƙone musu gidaje. Sun kashe na kashe, a saura sun tsere sun hada cikin daji. Bai da karatun komi, ai ko kaga shi bindiga kawai yaka ganin hasken ta gare ta.
To yanzu in gwamnati za ta ce za ta baku sha'anin ilimin nan, ta wace hanya kai kake ga ya kamata a bullo yadda za a baku ilimin nan a zauna lafiya, iyalinku su sami ilimi?
Na yarda a can baya samun damuwa, na shaida ya